To Hajiya Anti Bilitin, har an saki, har an fara saki all sai an zo wajen abin da nake so daman a zo kenan. Har an fara sa ku kenan ku fito ku ne wa mutane shirman bidiyo. To idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri, ba sa'ar yin ki bace bani. Sannan na farko ke biki kai matsayin wacce zan ɗauke ta in saka hotonta a bayana ba, kin gane? Saboda na san ba ku da stardom yanzu. Stardom ta ƙare muku, neman sa kuke ido rufe. To don haka ni ba zan ɗauke ki ma in saka ki a gabana ba. Kin gane? Abu wani sarkin kuma na yi miki kashe. Na yi miki kashe, ba abokiyar yinki ba ne. All sai an zo wajen. An fara sa ku kenan yanzu kenan ku fara ɗauko bidiyon mutane kuna sawa ko? To ni idan na tashi miki akuya sai kin gane Allah da girma yake. Wallahi tallahi sai data ta gagare ki budewa. Ba abokiyar yinki bace bani. Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba. Shin contract ne ma aka baki aka karɓa ki sa bidiyo na kina magana akan shi? Sabida na yi magana akan abin da aka yi mana ba mu ji daɗi ba. Ke asuwa ka da waƙar gara za a ji tsoron ki. To wanda ya fi ki ma idan yayi abu bai kyauta ba ana faɗa mishi. Kuma ko ni in na yi abu ban kyauta ba ana gaya mini. To ke wace ce ke Hajiya Bilitin? Dan Allah dan Annabi, manyan mutanen da kike takama da su kike gadara, to ki lallaba su su ci gaba da baki kuɗin bilitin. Ki lallaba su su ci gaba da baki kuɗin bilitin ɗinki. Kar ki yo sanadin da za a raba rayuwarki da su ga baki ɗaya, ki zo na bani wanda suke baki kuɗin bilitin masu gagare ki. Dan Allah na roƙe ki, idan kuma kina so ni darajar ki wallahi a guri na bata kai in saka hoton ki a bayana ba. Dan na san sa ki aka yi. Na san sa ki aka. Ashe wai dama duk abin da nake yi duniya tana kallo na. Ashe shi yasa dan kana dan bash na unguwar mu ya hana ni shiga gidansu. Ai duk mai bibiyar shafuka na na can baya za ku ga na taba wani posting ina cewa wata mata ta ciyo kuɗin laku-laku ta gudu ta bar gari. Ai a gidansu matar take. Shi yasa mai bi ya ga bidiyon, shi yasa ya ce da ni kan na ƙara zuwa gidansu. To ka ji ka gane ka sani kuma ka shaida. Ƙanwarka tana zuwa gidanmu shira. Duk ranar da ta ƙara shigowa gidanmu na sa ta ido na, wallahi Allah sai na ci mata mutunci, kar ta ƙara zuwa. Kowa ya harkar sa, ai hayata ai hata. Ka gane yau da me kwaɗa ya fi gaya. Yaushe ma aka yi kitsan bare a ce an tsefe. Har za a ni kaina ina bin ku bashi a cikin gidan. Ina bin bashi kuma tunanin kawai inin ban san auren yabi ya mutu ba. A unguwa fa nake a zaune, na riga na san auren yabi ya mutu. Menene kuma abun wani hana na shiga cikin gida? Kuma kuɗi na a biya ni kuɗi na. Hanya wallahi masallacin ƙofar gidanmu idan na ganka ka zo sai na ci maka mutunci. Ai ban san cewa kowa da kowa yana gani na ba. Masallacin ƙofar gidanmu idan ka zo sai na rama akuyan da kai mini. Kuma duk wani tsatsan ku da na gaba da ni da ku daga nan har mahadi bayyana. Kuma duk wanda na ƙara gani ya zo gidanmu ya tako kafa ausa giran kuma zan dinga barin sako a ga yau. Wallahi sai na ci mai mutunci. Kuma idan an yi zuciya daga yanzu tunda kana ganin bidiyon zuwa gobe ka bani 3,000 ta. Kuma ga kuɗi, shi yasa na soke abin da Allah ya wace min. Wai a gane ba kuɗi ne bani da shi ba. Ka gane 3,000 tawa nake buƙata a bani. Ba abin da zai ka in dai ka yi zuciya ka haifi cikin sunna ɗan ƙane ka bani 3,000 ta, ba za ka sake gani na a hanyar gidanku ba. Ni ma kuma kowa ya harkarsa daga rana mai irin ta yau. Munafurci ne fal a gidan, zawarawa ne a cikin gidan sun kai wajen su su idan an sake su. Kuma kowace idan aka bi diddiginta a cikin gidan nasu laifinta ne mijin yake saki. Dan Firdausi an faɗa maka, dan Firdausi ita ce habbin mijinta sai da wuka ya sako ta ya watso ta dallatan ni matsa wannan kudan. Har wannan mijinta ta bi da wuka aka sako ta. Kowace ina da tarihin abin da ta yi aka sako ta. Har za a zo a ce a hana saboda abun faɗa yana nan gurguzu. To ni ba na shakka a zo gidanmu, amma tun da kuka fara wannan wasan wallahi Allah ba za ku iya da ni ba. Hanni za ka dinga cewa wai wani wai kake zo gidanmu waye waye. Ai munafurci kuwa duniya, abun faɗa kuka yi dole a faɗi. Kuma munafurci duniya ne. Billahi lazi an riga an faɗi. Ni ɗin nan da ka ganni na yi yawo gida gidan na shiga, na je gida gida, na yi yawon gidan wancan na je, kuma duk na kwakulo sirrin kowa ne ne. Duk wanda ya san baya aikata nagari in dai a unguwan nan ya ce kai ya shiga harka ta ya ja bakin sa ya gum, dan na riga na gama da shi.
Gaya maka wannan zance.
'Ya'yan a duniya za ka yi.
Suna nan wallahi.
Kana da ni?
Idan muke a zuciya yawo sai kin yi na buɗe ƙofa har na ya a gidana da garin zaki. In so ya kai so ni da ke abu na zuba kaga. Kai ba baka kyau a kamara, na ga alama. Baka kyau a kamara.